TikTok ta rikice da rigimar Aminu J Town kan tara kuɗi wa Hussaina matar Soja Abbas, wanda ake zargin MS Adamu ya zalunta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa ana ta zagin Aminu J Town, wasu kuma na ta yabonsa. Lalle an samu ruɗani, kuma TikTok ta rabu gida biyu, inda ta rikice kacaca, inda a halin yanzu ake ta cece kuce kan wannan tara kuɗi da aka yi wa wannan mata mai suna Husaina matar soja. Lalle Aminu J Town ya ga ta kansa, domin ko duk wani lungu da saƙo idan ka bai waya za ka ga Aminu J Town ake ta zagi, inda halin yanzu jama'a da dama suke ta cece kuce kan wannan lamari. Lalle a jiya mun kawo muku bidiyo inda Aminu J Town ya fito duniya bayyana cewa ya waya da wannan mata. To sai dai a halin yanzu a yau dai har yanzu bai tsira ba, jama'a da dama na ta kora masa na maguzawa kan cewa ya niyan cuta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Tsine wa uwar mai ƙarya! Wai ku me kuka ɗauke mu, yan iska kuka ɗauke mu dan kun ga muna bin ku muna sauraron abin da kuke yi? To da Allah tsaya da maganar wanda tun da muka san shi a midiyan nan, taimakon mutane da mata masu rauni da wanda aka zalunta ya kasa kwato haƙƙinsa shine aikinsa, da shi muka san shi a kai, da kuma wanda shi sanda ma muka san shi a midiyar da ya shigo cewa shi ɗan iska ne, shi ɗan titi yake ko ɗan me, shi ɗan kwalta ne, shi ɗan kwararo ne. Duk fa shi ya gaya wa kanshi, ya ce shi ɗan duniya ne, yake gaya mana mu ma sani shi ɗan iska ne. To maganar mutum biyu nan, maganar wa za mu ɗauka? Da ajiye maganar san rai ko ina son wani ba na son wani, ai maganar gaskiya, kowa ya san harkan nan kashi mu raba kuke yi, business ne. Ƙarya ne ka ce in ka yi taimako kaso 2 a cikin harkar nan, to kai ma harkar ta taimake ka kaso 8. Duk ku daina wannan, baka da ƙarfin, baka da power da zaka fito ka ce zaka yi rigima da wannan bawan Allah. Don haka da Allah ka koma gefe. Ba mu ce baka taimako ba, kana yi abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Yana da right ɗin ya ce me yasa ma za ku taimaka mata, yana da wannan right ɗin, tunda da bakin shi ya faɗa, ya ce daga kan miliyan 1 har zuwa miliyan 2, miliyan 3 zai iya taimaka mata, amma in mijinta ya fito. To kai awa da sai ka zo ka haɗa ka saka ƙoƙo wani ya sa, za ka rantse da Allah a kan abin da za a samu ba za ka ɗau wani abu a ciki ba. Da Allah baka da hurumi a wannan ɓangaren isabgarka. Magana ake ta gaskiya a nan. Ko kuma masu zaginta wai butulu, yar iska, na ga wasu a comment section sun fara zaginta, suna ci mata mutunci, suna cin zarafinta. Duk wata in ke mace ce kika faɗa mata wannan maganar, kake mamakin wataran wani abin da ya fi wannan ko bai kai wannan ba zai iya faruwa da ki. Kowane bawa ƙaddararsa yake cimma. Don haka wallahi mu ji tsoron Allah, mai abin da ya dace kawai shi ne.
Yawwa, zance akan Aminu J Town. Na ga sai hayya hayya kuke ta yi akan bawan Allah nan saboda ya fito an mishi magana. Nura Naital ya kira shi ya mishi magana akan ya fito ya nema taimako mu baiwar Allah nan. Ban ga laifin Aminu ba dan an mishi magana an ci mishi ya fito ya nema taimako, dan an san shi da nema mutane taimako. Wannan manhajan ya fito ya je ya fara neman taimako, ordinary president ya kira shi a gwada mishi da cewa a'a, ba a so a nema taimako. Sun yi dogon magana da ordinary president saboda na kalla bidiyon complete, amma kun zo kun yanke wani wuri to suit your own narrative, saboda ku bata mishi suna, saboda ku ci mishi mutunci, saboda ku ci zarafinsa. Kuka je kuka yanke wasu wurare, kuka kawo narrative din, kuka zo kuka sa ana ta zagin shi a comment section, ana kiran shi macuci, ana kiran shi madamfari, ana kiran shi da sunaye daban-daban. Mukaddara ko da Amin yana neman taimako ma mutane, yana cin wani abu daga cikin kuɗin da yake nema taimakon. Allah na tuba, Allah na tuba, amma dai ai ya taɓa rayuwar mutane daban-daban. Akwai taimakon da na san da cewa Amin yana nema a bayan fage da babu wanda ya san ya nema, kuma za a je a kyauta ma wannan mutum ba tare da dukkan ku yan TikTok kun sani ba. Akwai ciwon da aka tura ma Aminu ya gani, baya zuwa ya zo ya announce, saboda already akwai kwamitin da ya kafa da suke zuwa su je su nemi taimakon, kuma a taimaka din, kuma a samu wannan warakan da kuma maslaha ma wannan mara lafiyan ko kuma wani abu. Sometimes dinga duba, in muna duba bad side din mutum, dinga duba good side din shi. Ya yi ƙoƙari a wannan manhajar na nema mutane taimako daban-daban, wanda da yawa mutane wasu sun samu waraka, wasu sun samu ci da sha, wasu sun samu abubuwa daban-daban, gida da wasu abubuwa, har mota a makaranta da wasu abubuwa. Amma da zaran kana mutanen duniya adalci, da zaran an samu kuskuren guda ɗaya, shikenan ka zama abin a aibata ka, which is very very wrong. I mean, keep on doing your good work. Kar ka bari wani ya stopping ɗin, kar ka bari yan social media su zo su bringing ɗinka down, ka gagara fitowa kai walwalan, ko kuma ka ce za ka yi abin da kake na nema mutane taimako.
Kar ka bari nobody, kar ka bari wani ya sa ka ji wani iri. Don't let anyone get to you. Be that strong person that you used to be. This is nonsense. Na je kai ana share mu video, in je in ga kai sai daga an yanke daidai karen wuri da ordinary president yake magana, sai aka dan a suiting wannan narrative da ake so, sai aka je ana magana akan Aminu, ana ta ci mai mutunci. Yan comment section sai zagin shi kuke ta yi. Wallahi tallahi, kamun Allah ya fi na mutum idan ba ku mutane adalci a rayuwanku. Duk fadan adam fa ajazi ne, tara ne bai cika 10 ba. To mu dinga jin tsoron Allah.
Barka da dawowa. To baya ga waɗannan fayafayen bidiyoyi da kuka gani kuma har ila yau akwai irin su dubu. Sai dai mun tace, mun tsaftace, mun kawo muku ainihin wanda ya dace domin ku nishaɗantu da labaranmu. A halin yanzu dai za mu kawo muku wasu fayafayen bidiyoyi nan a gaba in kuka jure da bibiyarmu. Lalle har ila yau rikicin Aminu J Town da wannan mata bai kawo ƙarshe ba, domin kuwa akwai manya-manyan ƙusoshin TikTok da suka yi magana kan wannan rikici, inda suka bayyana cewa lalle abubuwan da ke faruwa fa ba sa jin daɗinsa, domin kuwa Aminu J Town wasu sun ce mutumin kirki, sai dai kuma akasin haka wasu sun ce mutumin banza ne da roƙo yake ci yake sha. Lalle wannan abu ba rasa nasaba da irin baƙin ciki da kuma hasada da 'yan arewa wasu mu ke yi kan gani in mutum ya fara ci gaba sai kuma a zuwa yi ƙoƙarin daƙile shi, cewar ɗaya daga cikin magoya bayan Aminu J Town. To ma sauraro, ga fayafayen bidiyoyin sai ku ƙarisa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wa'innan mutanen da suke tara kuɗi da sunana, kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son mijina.
Kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam kenan. Wallahi da ni ban yi ne ma sa baki a cikin wannan case ɗin ba, amma wannan magana da na ji daga bakin wannan baiwar Allah, wallahi ya bani mamaki. Wallahi we are highly disappointed on you. Kin ba mamaki. Yanzu kenan da mutum ya ce zai taimaka miki, yanzu kaddara ma Aminu J Town bai magana da ke ba, har ya fito ce zai nema miki taimako. Ko da a ce Aminu J Town ya yanzu ya karɓi kuɗi da niyyar taimaka miki, let assume ya karɓi misali kamar miliyan 10 na niyyar za a taimaka miki, ya ɗauki miliyan 7 ko 6 ya baki, ya riƙe miliyan 3, ina ga kamar ya taimaka miki ne, tunda har ya bidiyo ce za a taimaka miki, duba da yanayin tausayin ki da aka ji da abin da ya faru da ke, ya nema miki wannan taimakon, ko da ce ba da yawon ki ba, ya ɗauki wani abu daga cikin kuɗin ya ɗauka ya baki, ina ga kamar ya taimaka miki ne, saboda ya duba ya ga abin da ya dace ne, saboda ya ga kina buƙatar taimakon ne. Amma ke da shi ya waya da ki, kika tabbatar masa da haka, amma daga baya da ke an nuna miki cewa ba a buƙatar haka din, da kika zo kika juya magana. Ki duba ki ji abin da ke faɗa fa yanzu, har da wani tsinuwa da wani Allah ya sa dama. Ashe neman taimako har yana iya zama ƙiyayya. Me ya zafi haka? Sakan nan na ga ɗora muryan ku da shi yana tuhumar ki akan me yasa kika juya musu magana, kika ce ba da ke waya ba. Sannan ki yi magana cikin ladabi da mutuntawa a daidai wannan lokacin da kuke waya da shi. Amma kuma eventually, very unfortunate, amma ki duba ki ji abin da ke faɗa, har da wani tsinuwa da wani zagi. Me ya zafi? Mutum da ce da taimaka miki, wato dan adam ba iya masa. Wallahi gaskiya kin ba mamaki, wallahi tallahi bai kamata ba kwata kwata wannan kalamin bai kamata ya fito daga bakin ki ba. Ko da a ce baki bace, baki ce kina buƙatar neman taimako ba, wannan abin ya faru, ina ga tunda dai niyyar shi ne ya taimaka miki ne ya sa yayi wannan abin, ina ga ai bai ta haka daga gare ki ba. Da kin fara abu ana kamar za a tausaya miki, amma kuma kina ma ki ɓata rawanki da tsalle, ana yaban ki sallah ki kasa alwala. Wannan kalamin Aminu ta bai cancanci wannan kalaman daga bakin ki ba, tunda ba cutar da ke ne yi ba. Ko da ce kuɗin nan karɓo su ya ɗauki wani abu daga ciki ya baki wani abu, ai taimaka miki. Ya je ya yi wasu mana. Mutane nawa suke buƙatar neman taimakon, wasu ba samu daman ma da ya samu dama irin take har yanzu taimaka miki ba. Ganin damuwanki ya je viral, mutane sun gani, yasa ya ce zai miki wannan abu. Wato yanzu taimako ya zama damuwa kenan. Allah ya samu dace.
Da fa na daina ba mu karuwai free publicity saboda ta nan suke samun customers, a ce ana bin su. Ke zan ci kuduman buran ubankin kika ji zaki da ni. Dan maula mai na sama ya ci balle dan Aminu zan ma maula. Ha, lallai kam. Tun da ba mai maula ba sai yanzu. Aminu dan garinmu ne, dan uwana ne, in gaya miki. Manta kuma duk inda gaskiya take zan tsaya. Lokacin da Aminu ya rashin gaskiya nan na zage na mai washe gare walle. Da yanzu kuma da yake kan track, wallahi tallahi haka zan tsaya mai akan gaskiya. Ba za ki taba gane ni ba, ni fa ba Hausawa ba ne.
Hausa su aka sani da maula. Mu babu wannan abu a wannan ɗin ku, komai maula, hasada, dan daudu, kaza, duk wannan yaran ku ne na Hausa fa. Mu duk wannan abun ban san sa ba. Kina yarinya Hausa shegiya, ki ganki duk fuska ya sufa, ki zo kai ki je ki ƙoƙari ki lallaba ko mai baskare ne ya daga ya ajiye. Ki dinga lallaba rayuwanki a can. Kin zo ke ma za ki TikTok, zan ci kutuman ubanki, na rantse da girman Allah. Ba na ɗaukar reni fa yanzu fa. A'a, sai me see trouble when I just wake up early in the morning no. Sai ku zo ku tafi mutum zagi. Ina ta barin ku, ina ta blocking mutane. But amma ya kamata ya kai lokacin zan fara cin fatan gutsun uwar kowane mutum. I just dey ignore. Barin ma manya manyan gardawa mazan nan, kaga mutum da family shi da 'ya'yan shi a page ɗin shi sai ya zage ka, ni sai dinga tausaya mai 'ya'yan. Gashi nan ya aihu, bai san me ya haifa ba ya wannan. Kar ki je ki ji da bala'in da yake damun ki. Rashin mai shinshina ki ne shegi ajiya ba customer, kin zo zaki da mutane. Ba ni fa na ce mazan ka su bi ki ba. Nonsense.
To masu sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa TikTok ta rikice da rigimar Aminu J Town kan tara kuɗi wa Husaina matar soja. Inda wannan matar soja dai ita ce dai wannan matar sojan da ake zargi MS Adamu shugaban mijin nata ya cutar da shi har ya jawo masa matsalar ƙwaƙwalwa. Lalle waɗannan abubuwa sun ɗaga wa jama'a hankali, inda halin yanzu aka yi Allah wadai da wannan abu da ke faruwa. Lalle sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi baki ɗaya, domin kuwa abubuwan nan da suke faruwa fa babu daɗin ji kuma babu daɗin gani. Da fatan dai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, amin. To masu sauraro, anan muka karkare cakwalkwalin labarin namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.